Ban san sojojin Amerika suna da tsoro ba sai yau. Ban san Amerika tana jin tsoron Rasha ba sai yau. A inda fighter jet na ƙasar Rasha ya zo ya ratsa cikin tsakiyar jiragen ruwa na ƙasar Amerika. In kun ga inda sojojin Amerika suka tsorata, kun gani? Ku kalla ku ga inda suka tsorata. Ɗaya na cewa za su iya dawowa fa, ku fito ku shirya, za su iya dawowa, jirgin zai dawo. Rasha firgita suka, warning kawai ta musu da jirgin yaƙin ta. Amma ga baki ɗaya cikin su ya ɗura ruwa, ga baki ɗaya sojojin ruwan. Kuna da tsoro shine kuka je kuka ansa jirgin su. Kuna da tsoro kuka tankare su da yaƙi. Wannan ma warning take muku fa, gargaɗi ne kawai take muku, amma gaba ɗaya cikin ku ya ɗura ruwa. Inda Rasha ta ga daman gamawa da ku a wannan lokacin, da tuntuni ta buɗe muku wuta a cikin jirgin nan. Tun daga nesa ba ku hango jirgin ba sai da ta zo gaban ku. Tun daga nesa, ina radar ɗinku yake? Jirgin ruwan ku baya amfani da radar ne? Rasha ta yi amfani da hatsabiban technology ɗinta, ta ɓoye ma jiragen ruwan ƙasar America wannan aircraft carrier ɗinsu wanda yake kan teku. Rasha ta ɓoye jirgin su, suka kasa hango jirgin fighter jet ɗin ƙasar Rasha, sai da jirgin ne ya zo tsakiyar su kafin suka gan shi. Suka fito a zabure, kun gan su sun fito a zabure a haukace, suna jin tsoro. Ku shirya, duk lokacin da Rasha ta shirya fuskantar ku, za ku sha mamaki. Duk da Donald Trump ya fito ya yi U-turn, ya ce akwai halaka mai ƙarfi tsakaninsu da Rasha, kuma zai san yadda zai yi magance wannan matsaloli da ke tsakaninsu, duk da ya ji kunya akan wasu abubuwa da suka faru, amma ya san yadda zai yi ya magance matsalar tsakaninsu da shi da Rasha. Ya ce akwai fahimta mai ƙarfi tsakaninsu da Rasha da Amerika. Kun ga yana ƙoƙarin saisaita maganganu kenan ko? To suna nan suna magana ƙarƙashin ƙasa yadda za a sasanta, kuma jiragen ruwa na ina mai tabbata muku za a sake su. Ku tsaya ku gani. Wata Amerika da ƙasar Isra'ila duk sun gama shirye-shiryen makircin su don su kifar da gwamnatin ƙasar Iran, amma Allah ya fi su, ba samu nasara ba. Duk yanda za su yi su kikkitsa abin, abin ya ƙi yiwuwa. Iran ta samu, Allah ya bata nasara, ta daddakile wannan zanga-zangar mai zafi da aka ɗauka na wurin kwana 10, wanda a cikin zanga-zangar nan suka ɗibo wasu suka ba su makamai don su ƙara hargitsa zanga-zangar da ake. Aka yi deceiving ɗin wasu daga ciki, aka ce musu fito domin su yi zanga-zanga, daga nan su buƙaca Amerika da Isra'ila su kawo musu ɗauki, daga nan sai Amerika ta shiga yaƙin gadan-gadan. Tunda kwanaki Amerika ta nemi ta shiga cikin yaƙin tsakanin Isra'ila da Iran, mutanen ƙasar Amerika sun ce ba su yadda ba, saboda wannan yaƙin ƙasar Isra'ila ne, ba nasu ba ne, ba ruwansu da wannan yaƙin. Aka taka ma shugaban ƙasar Amerika burki, ya janye kansa a wannan yaƙin. To yanzu shi na aka bullo da wannan zanga-zangan don mutanen garin su nema su ce Amerika zo ta kawo musu ɗauki. Kun ga kenan sai su shiga su ce ai dama Amerika, ai dama kiran su aka ke so su kawo ɗauki saboda mulkin zalunci da ake. Plan ɗin da aka shirya kenan, amma bai yi aiki ba. Wanda kuma ba wani abu ne, mai ɗin Iran ake so a ɗiba. Ko san duk inda mai yake yanzu nan suka fi mai da hankali. Kamar yadda aka ma Venezuela, haka ake so a gwada akan Iran ɗin. To amma Allah ya fi su, ba samu nasara ba. Kowa ya sani kafin Iran ta kabar da wancan gwamnatin wanda Amerika take mulkan su, wanda shi wannan tsohon shugaban kafin jagoran juyin juya hali ya karɓa na musulunci, a wannan lokacin Amerika ke control ɗin ƙasar Iran. Duk abin da Amerika ta ce ta yi, duk abin da Amerika ta ce shugaban ƙasar ya yi, shi yake yi. Suna jin daɗi kafin gwamnatin juyin juya hali na addinin musulunci su karɓa karagar mulki, su musu juyin mulki, su ƙwace mulkin da ƙarfi, su fatattake su. Haka shugaban ƙasar ya tashi ya gudu ya koma Amerika. To yanzu Amerika buƙatan kuɗi take ido rufe, shi ne take gani tun daga lokacin Amerika take neman hanyar da za ta samu. Ta tun daga lokacin takunkumin da yake kan ƙasar Iran saboda wannan juyin mulkin da suka yi. Tun daga lokacin Amerika take neman hanyar da za ta kabar da wannan gwamnatin domin ta ɗaura nata. Ita kuma Isra'ila take gani barazana ne a gare sakamakon cewa wannan gwamnatin na tsarin addinin musulunci suke bi, ko ba sa amfani da zalunci, ko ba su musu biyayya ba. Tunda suka ƙi ba Amerika biyayya, to su kansu ba za a musu biyayya ba. To tun daga nan hankalin suke tashi, saboda sun san Iran dokokinta da tsarin mulkinta na addinin musulunci ne, kuma ba a yarda da zalunci addinin musulunci da wasu abubuwa ba wanda ya saba da abin da ƙasar Isra'ila take yi. Kun ga kenan ba za a daidaitu ba da tsarin addinin musulunci da tsarin Yahudawa, kun ga ba zai daidaitu ba kenan. To tun daga nan Isra'ila hankalinta ke tashi, ta san ba za ta samu abin da take so a wannan yanki ba. Kuma sun san cewa dukkan inda musulmi yake dan uwan musulmi ne A cire magana aƙida da wasu abubuwa, in dai musulmi ne ya furta kalmar shahada, yana sallah, ya zama musulmi dan uwanka. To ta tabbata cewa tsarin mulkin ƙasar Iran ba za ta zira ido ta ga Turawa suna zaluntar sauran 'yan uwanta na Middle East ba, ta zira ido ta gani. To wannan ya ci karo da ƙudurin ƙasar Amerika da ƙudurin ƙasar Isra'ila. Shine farkon wannan adawan kenan. Amma wannan juyin mulki da suka shirya musu na zanga-zangar na mai zafi, wani musulmi ne zai tashi ya je ya ƙona kabarin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ku gaya min shi. Akwai wani musulmi a ƙasar Iran da zai fuskance kabari na jikan manzon Allah ya je ya ƙona? To sun je sun yi a wannan zanga-zangan shekaran jiya. A daren shekaran jiya suka je suka ƙona wannan kabarin. Wannan ya ƙara tabbatar muku da cewa Yahudawa ne suka shirya wannan abin, shi yasa duk suka yi wannan abin. Kuma sun ƙona wannan kabarin ne don ya ƙara harzika musulmai, ya ƙara tada fitina. Wannan shine plan ɗinsu da suka yi. An ƙona ne don ya ƙara. Mu inda muka sha bamban kenan, babu wani musulmi duk fushin da yi da zai je tunkara abin da aka ce manzon Allah ne, babu shi wallahi. Babu shi. Duk abin da aka ce manzon Allah, Allah, to an rufe ƙofa. Wannan kalmomin da kuke gani suke haɗa kan musulman duniya ga baki ɗaya. Duk adawan da ke tsakaninsu, in aka ce manzon Allah da Allah, to an gama, sun haɗu kenan. Saboda babu number two, babu kishiya. Kalmomin nan guda biyu sun wuce wasa. To ba musulmin da zai je ya ƙona wannan kabarin. Don haka shi yasa wanda ya ƙara tabbatar da cewa an turo wasu cikin zanga-zangan nan don a yi amfani da su wurin kifar da gwamnati irin yadda aka ma Libya, amma ba su samu nasara ba. To bayan wannan abin da yanzu dai sun sha kunya, saboda zanga-zangar nan an daƙile ta, yanzu haka babu ita. Allah ya ƙara ƙara kare musulunci duk inda take, kuma Allah ya ƙara ɗaura musulunci akan kafirci a duk inda take.